To ku duba ku yi tunani daga farkon halittanku.
Wannan gaskiya ne, akramakallahu.
Idan har mutum yana shakka, idan har mutum yana ƙin yadda ko yana ƙin amincewa akan Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tashe shi ba, ba zai iya dawo da shi ba, to ya duba farkon halittansa.
Gaskiya. Na'am. Na'am.
Yin tunani
Wannan gaskiya ne arama, gaskiya ne wannan, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
yin tunani akan sha'anin halittar mutum tun a farko zai taimaka ƙwarai da gaske wajen tabbatar da samuwar tashin alkiyama. Daman na gaya muku cikin abin da malamai suka faɗa, Suratul Hajji tana karantarwa, tana bayani dangane da tabbatar da samuwar tashin alkiyama da mai da martani da raddi ga waɗanda suke ƙaryata samuwar tashin alkiyama ɗin.
Ai addu'a ibada ce ko? Kuna ji abin da yake faɗi? To, kowa ya mai da hankali akan abin da malam yake faɗi. Ba kuma iya jin kaɗai ba. A tsaya a yi aiki. Eh, a tsaya a yi aiki. Na'am.
Ya ce ku duba wannan yanayin halittanku na farko, zai kawar muku da shakkar da kuke ji na tashin alkiyama.
Na'am.
Saboda alladhi awjadakum al-ijad al-awwala, ubangijin nan da ya samar da ku samarwa na farko, ya kuma halicce ku min turabin, daga turbaya, to qadirun ala i'adadikum ila al-hayati marratan ukhra, yana da ikon ya sake dawo da ku zuwa ga wata rayuwar karo na biyu.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne akramakallahu.
In har faran halittar ku bai gagare shi ba, to ku ba yanda za a yi dawo da ku karo na biyu ya gagare shi, in akwai hankali a cikin tunaninku.
Na'am. Ai akwai sauran lokaci. Akwai sauran time, akwai sauran time.
Malamai suka ce al'ida aisaru min ibtida'il fi'il, dawo da abu, maimaita abu shi yafi sauƙi sama da fara shi.
Na'am. Ya kai? Ke tambaya to ka jira za a zo kanka. Shi ma ai yayi tambaya da ba shi amsa ba. Taka ce ta biyu, kwantar da hankalinka.
Yin mota da farko, ƙirƙirar mota da farko shi yafi ba wa bature wahala akan sake buga wata new model ɗinta.
Za a zo kanka insha Allah. Na'am.
Noman gona da farko, a yi sassabe, a sare itace, a juya ƙasa, a cire duk kututture, a fara noma da farko shi yafi wahala akan noma ta shekara ta biyu ko ta uku.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne akramakallah. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Da Allah ya samar da ku min adamin, da babu ku ya samar da ku.
To, a shikenan.
Kuka yi rayuwar kuka gama kuma ya kashe ku, shi fa ya samar da ku, shi kuma ya kashe ku, kuma a ce tashin ku ya gagare shi?
Idan kunne ya ji, jiki zai iya tsira. Eh, ba jiki ya tsira ba, in ji Malam Bahaushe, to ba haka ba ne, jiki zai iya tsira idan kunne ya ji.
Ai babu hankali, babu tunani a cikin wannan.
Kuna ji abin da akramakallahu da yake faɗi. Ko ba kwa ji?
Allah tabaraka wa ta'ala ya matso da wannan ma'ana a cikin ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani.
Kuna ji? To alhamdulillah.
Yace wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi.
Yawwa, barka.
Allahu akbar. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, Allah shi yake farar halitta kuma shi yake dawo da halitta.
Wannan gaskiya ne akramakallahu. Na'am. Allahu akbar.
Wa huwa ahwanu alayhi, shi yafi sauƙi ma a gare shi.
Wannan gaskiya ne.
Abinda kuke inkarin cewa Allah ba zai iya din ba, shi kuma ya ce wa huwa ahwanu alayhi, shine yafi sauƙi a gare shi.
Wannan gaskiya ne.
Walahul mathalul a'la fis samawati wal ardi wa huwa al azizul Hakim tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Ya ku mutane, ku sani cewa Allah yana cewa inna khalaqnakum, ku da kuke jayayya akan kudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, akan ikon Allah dangane da dawo da ku tashin alkiyama, kuna jayayya da shi ba tare da ilimi ba.
Wannan gaskiya ne akramakallahu. Wallahi. Yasa muke son zama da irin ku malamai. Eh. Na'am.
Wannan jayayya.